Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da wannan lokacin, barkanku da sake kasancewa da ni. Kuna tare da Abdul, wato CEO na wannan channel mai suna AB Tech. Kamar kullum, kamar yadda aka saba, na saba kawo muku wato updates masu kyau, masu amfani wanda za su amfanar sosai da sosai. So har kullum yau ma na kawo mana wani update ne wanda sabon site ne kamar yadda na yi alkawari a group. Sabon site ne wanda za a ɗaura UBA, Master, UBA, Visa da Stanbic da GT. Da duk dai katukan da suke tafiya dai duka suna hawa nan. So wannan dai idan ya kasance shine zuwanka na farko a wannan channel, so ka danna mana alamar subscribe sannan ka danna notification button, wato alamar ƙararrawa. Hakan zai baka dama da zarar mun sake sabbin shirinmu a notifying naka akan lokaci. So idan kuma baka cikin group namu, ya kamata ka kasance a cikin group namu saboda muna sharing updates da yawa. Kamar yadda kake gani, ga number na akan screen na wannan video, 07040817779. Sai na ji ka, za ka iya min magana a WhatsApp sai in yi haɗin naka, ko kuma zan ajiye description na WhatsApp group ɗin a link na WhatsApp group ɗin a description na wannan video da kuma link na wannan site ɗin. So kamar yadda kuke gani, wannan shine site ɗin mai suna The Kingdom Bank. So wannan dai irin online bank ne da za ka iya buɗewa. So da ka shigo, ga wani alama nan anan na sign up, za ka taɓa shi. Zai ɗan yi loading sai kawo ka wani fuska kamar haka. So ka ji dokansu, you have to at least 18 years. You will be the account holder. You are not a US citizen. No need to visit a branch to worry why, why, why. Wannan shine kawai, wannan shine abubuwan da suke buƙata. So kamar yadda kuke gani, create account, sai ka zo nan ka mai da shi Nigeria. So nan za ka zaɓi email naka misali. So ka zaɓi email naka. Nan za ka saka password naka, za ka zaɓa password dai mai kyau haka, sai ka saka haka. Ka ɗan yi mixing a misali, ga yanayin misalin nan. Wannan shine misali haka. So account type za ka iya barin shi individual, sai ka zaɓa contact, sai ka canja nan ka mai da shi Nigeria, ka saka number wayanka wanda za su tura maka OTP a ciki. So for example, so sai ka danna wannan alama ta continue. So kamar yadda kuke gani, wannan dai email ɗin ba daidai ba ne. Amma ba za mu yi amfani da So zai kawo ka wani guri kamar haka, sai ka yi ticking wannan alama ta banking service, payment service, forex trading. So kawai sai ka yi submit. So nan za ka zaɓa how did you hear about them, kawai ka sa friend ko kuma social media. So a friend, sai ka wuce. Na ajiye description na wannan site ɗin a, zan ajiye link na wannan site ɗin a description na wannan video. Dan uwa, yana da kyau ka join wannan group namu na arbitrage da muke ba da update da yawa. Ba na iya arbitrage ba ma, hanyar samun kuɗi online da dai sauransu. So za su tura maka verification a email naka wanda za ka je ka yi verifying a email ɗin naka. So da zaran ka yi verifying naka dawo, sai ka sake login. Wannan shine bayan ka yi verification kenan. Sai ka zo ka taɓa wannan alama ta login. Sai ka saka email naka. Wanda ka je ka yi verifying kenan.
Za su tura maka code haka a email naka. So sai ka duba email ɗin naka kamar haka. Afwan, bana so bidiyon yayi tsayi. Yauwa, 363682. So kana sawa za su kawo ka wani guri kamar haka. Idan ba ka yi verification ba, dole sai ka yi verification. So za ka yi continue haka. Wannan account ne wanda ban yi verifying nashi ba, amma alama ce kamar misali nake so in nuna wa mutane. So za ka yi completing verification. Idan ka zo ɗaura kati, ga gurin alama ta deposit. You can deposit in both fiat and crypto. Just follow through deposit. So za ka zo ka saka amount a nan. A nan. Za ka yi adding new account. Idan euro kake so ma za ka iya cirewa akan katin. Amma kowa ya san katin da muke cirewa a nan Nigeria is USD. Gashi nan USD, sai ka saka account name. Za ka iya saka kawai suna haka, nickname. Sai ka yi adding. Sai ka zo ka saka $19. Sai ka zo ka canja 0.9 fee. So abun nan za ka mayar da nan dai 18 kawai. Ya zauna a 18, sai ka danna click proceed. 'Yan uwa, a ɗan mai da hankali da Allah game da wannan site ɗin, saboda idan ba ka iya amfani da shi ba za a samu matsala sosai da sosai. So za ka ga ya kawo ka blank space haka idan har ba ka yi verification ba, yana da kyau ka yi verification. Idan ya kawo ka blank space, za ka ɗan jira, sai ka ce "I agree", ka yi next. So za ka ɗan saka country name kamar Nigeria, Nigeria country, registration number, wannan kamar wannan kenan. Type of entity. So sai ka saka shi ma. Ka saka kawai kamar on legal address, sai ka saka kamar address naka haka inda kake. Misali in Kano ne sai ka saka Kano. Nan ma Kano. Website wannan optional ne. .com, tax ID wannan za ka iya haɗa musu number shi ma ka saka email naka. Misali, so sai ka saka phone number naka, sannan ka saka date of registration. So za ka iya barin shi a wannan date ɗin kenan. Kamar yau misali da nake bidiyo ɗin nan, muna 14 ne ga watan Disamba. So za ka iya ma mai da shi kawai haka. So sai ka choosing document. Ya zama dole ma mutum ya yi verification kenan. Sai ka choosing wannan proof of address, sai ka yi uploading nashi. Wato wannan kenan bank statement. Sai ka yi choosing ID, wannan certificate of good standing, wato wannan abun nan ne, national ID ne shi ma, sai ka sake zaɓa nan ma ka samu ka yi verification. So bayan duka ka yi uploading document nan, kawai account naka ya zama verified. So kana taɓa alamar deposit zai kai ka inda za ka abun nan. So yanda kuma ake wato tura kayan zuwa Binance idan ka zo kan exchange. So wannan duka yana faruwa ne saboda wannan account ɗin is not verified. So yana da kyau kamin ka fara amfani da shi sai ka yi verification kenan. Mun gode sosai. Domin samun ƙarin bayani a game da wannan site ɗin, za ka iya mana magana ta wannan number da yake kan screen naka. Na gode sosai da kasancewa da ni.